Shi yasa duk shugaban da ya mutu a Najeriya, na rantse da girman Allah, akwai ƙura a kansa. Sai dai inna Allah gafurur rahim. Wannan kuma sai abin da Allah ya ga dama, ma dama musulmi ne. Amma batun wani musulmi ya mutu a irin ƙasa irin ta Najeriya ya mulke ta, a ce babu ƙura, wannan yaudarar kai ne. Akwai ƙura. Wasu an kashe su a kidnapping, wasu an kashe su a Boko Haram, wasu an tare musu hanya, wasu an zalunce su, wasu an ha'ince su, wasu an musu abubuwa kala daban-daban.
Shi yasa iya taimakon da security suka yi wa gawar shugaban kasa shine kawo ta bakin rami. Ba wanda ya ce a sa mutanen tsare shi a wajen da zai iya tsare shi, zai bari ya mutu? Ku daina yaudarar kanku, ku daina yawa kanku ƙarya. Allah gaskiya ne, mutuwa gaskiya ce, kabari gaskiya ne, tambayan kabari gaskiya ne, tsayuwar alkiyama gaskiya ne, hisabi gaskiya ne, aljanna gaskiya ce, wuta ma gaskiya ce.
Har ila yau dai malaman addini na ci gaba da tsokaci game da mutuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari, game da takaddama da cece kuce da wasu 'yan Najeriya suke yi akan cewa Allah Subhanahu wata'ala zai iya gafarta masa ko ba zai gafarta masa ba a bisa kurakuran da ya tafka a yayin mulkinsa. Sheikh Adam Abdallah Kano da Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna sun ƙara aika saƙo na musamman zuwa ga al'ummar Najeriya da ma wani tsokaci na Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna akan gagarumin bashin da gwamnatin Najeriya ke shirin ƙara cewa domin kammala titin da aka fara a yankin kudancin Najeriya.
Shi yasa duk shugaban da ya mutu a Najeriya, na rantse da girman Allah, akwai ƙura a kansa. Sai dai inna Allah gafurur rahim. Wannan kuma sai abin da Allah ya ga dama, ma dama musulmi ne. Amma batun wani musulmi ya mutu a irin ƙasa irin ta Najeriya ya mulke ta, a ce babu ƙura, wannan yaudarar kai ne. Akwai ƙura. Wasu an kashe su a kidnapping, wasu an kashe su a Boko Haram, wasu an tare musu hanya, wasu an zalunce su, wasu an ha'ince su, wasu an musu abubuwa kala daban-daban. Ai maza a kashe wancan bankar. Wasu an yi musu kaza, wasu an yi musu kaza, wasu an yi musu kaza, wasu sun kwana da yunwa, wasu already sun mutu tun kana mulki, wasu sun rasa abincin da za su ci, kuma kai ne da haƙƙin ka nema musu abincin da za su ci. Wasu an tare musu hanya, kuma kai ne za ka samu musu hanyar da za su isa zuwa gida. Wasu an yi kaza, wasu an yi kaza, tashin hankali iri-iri. Wasu da kake so sun azurta, wanda baka so wasu sun wahala, wasu sun karye, wasu sun ɗaiɗaita, wasu sun tozarta, duk a sanadiyar rashin iya mulkinka ko rashin iya gudanarwarka ko sakacinka. Babu ruwan Allah da kayi sakaci ba za ka iya ba. Kai baka fito kai takara, kai baka ce za ka iya, kai baka tsaya aka ziga ka aka ce sai mai gaskiya. To dole kaga akwai ƙura, akwai tashin hankali. Amma fa tare da haka mutane su ce wai Allah ba zai gafarta Buhari ba, wannan jahilci ne. Mutane su ce lallai ya riga ya tsira, wannan ma jahilci ne. Yana ƙarƙashin yanda Allah ya so haka zai yi, tunda wanda ya mutu da la ilaha illallah yana da wani tagomashi na musamman. Idan iya ƙoƙarinsa, ijtihadinsa kenan ya kuskure, Allah ya san yadda zai duba a ƙarƙashin lamarinsa. A taƙaice, a tsururuce, a mulmule, a guri guda cif, muna sake maimaita: Allah ya ji kan Muhammadu Buhari, Allah ya gafarta masa, Allah ka yafe masa kurakuransa. Talakawan Najeriya kuma waɗanda suke bin Buhari haƙƙi, Allah kai kadirun ne, mai arziki ne, mawadaci ne, zaka iya sallamar kowa ka ce to haƙƙin Buhari ina son sa, bawa na ne, na biya ku, ku tafi gidan aljanna. Talakawan Najeriya, shi ma ya wuce aljanna. Menene tashin hankalinmu? Me ya tashi? Me damuwarka? Duk rigiman nan da in an je aljanna CA ɗinka ya cika, takaddarka ta cika, a ce an baka aljanna. Allah ya ce to mun sallame ku, wuce aljanna ɗin, shi ma ya wuce aljanna ɗin, babu wani damuwa bayan wannan. Allah ka yafe mana kurakuranmu. Duk wani wanda yake shugaba a Najeriya yake kwaɗayin mulki, ka je ka yi, amma ka ji abin da magabata suke faɗa akan mulki. Kar ka ce a ai su kalifanci ne na musulunci, mu kuma constitution ne. Shi kansa constitution ɗin ai abin zargi ne. Kaga barna biyu kenan. Da ma za ka hau ka kamanta musuluncin dan to sai Allah sassauta maka barnar da take cikin constitution din. Amma ga barna ga constitution, laifi biyu Allah zai damƙe ka da shi. Babu ruwan Allah. In ka san ba za ka iya mulkin Najeriya ba, ja baya ka ba wanda zai iya mulki ya zo. Kar kai naci ka zo sai ka yi, ka ƙara dagewa sai ka yi, ka sake. Ya ishi mutane fa wa'azi, ya ishi mutane tashin hankali mutuwar Buharin nan fa. Ka mutu mutane su yi saɓani a kanka, tsakanin masu cewa a gafarta maka da masu cewa kar a gafarta maka. Mu dai muna faɗa, ni musamman Adam Abdullah Adam, In dai Buhari ina da haƙƙi a wuyansa, na yafe masa duniya da lahira, ba na buƙatar Allah ya tsaye da shi a kaina. Ba don komai ba, sunansa Muhammad, sunan Annabi ne. Ba don komai ba, musulmi ne mai cewa la ilaha illallah. Wannan alfarmar ya ci, ba wai don na gamsu an yi mulki daidai ba. Ban taba gamsuwa mulkin Buhari an yi shi daidai ba, amma yana cin wannan alfarmar. To kar kuma kai shugaba da zaka zo nan gaba ka ce ai musulmi yan uwanmu masu kirki ne, masu mutunci ne, ka ruɗu da iri na, ka ruɗu da wanda zai ce an gafarta. Wasu ba za su mutu kafin su gafarta ma, kuma za a yi lokacin da mutane ma ba za su iya cewa a gafarta ma din ba. Da ka kakka ruɗu da wannan, kai dai ka tsaya ka yi abin da ya kamata. Yanzu wannan wa'azin Bola Ahmad Tinubu ya kamata ya buɗe kunnensa sosai ya ji. Kashin Shatima, ka buɗe kunnenka da kyau ka ji. Gwamnan Kano, gwamnan Borno, gwamnan Kaduna, gwamnan ina ne, gwamnan Katsina, duk ku ji wannan. Na rantse da girman Allah, sai Allah ya tambaye ku akan ɗan akuyan da ya mutu a tsakankanin mulkin ku, wane irin sakaci kuka ya mutu? Manzo Allah ya rantse cewa duk wani mai mulki a ɗaure za a zo da shi gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Adalcinsa ne kadai zai iya kwance shi. Kuma ba a yin mulki babu muraƙaba. Na baka minista, shikenan na sallame ka, kai za a tambaya ɓangaren kaza. A ƙarya ne, kai da ka naɗa shi sai an tambaye ku tare. Wani irin tarihinsa ka sani na adalci da rashin satarsa? Sannan wace iriyar muraƙaba ka dinga mai ba dare ba rana akan sai yayi daidai? Wallahi sai an tambaye ka game da wannan. Kada mu rudu da abin da wasu suke faɗa. Al'abun fa bainal khawfi ne war raja.
Shi yasa iya taimakon da security suka yi wa gawar shugaban ƙasa shine kawo ta bakin rami. Ba wanda ya ce a sa mutane tsare shi a wajen da zai iya tsare shi, zai bari ya mutu? Ku daina yaudarar kanku, ku daina yawa kanku ƙarya. Allah gaskiya ne, mutuwa gaskiya ce, kabari gaskiya ne, tambayan kabari gaskiya ne, tsayuwar alkiyama gaskiya ne, hisabi gaskiya ne, aljanna gaskiya ce, wuta ma gaskiya ce. Mu gaya wa kanmu gaskiya. Yanzu a halin da ake ciki a Najeriya, da yake da yawa al'umma ba ta mai da hankali kan wai me ke gudana a waɗannan 'yan kwanaki, duk wanda yake bibiya ya ga cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu ya lallaba ƙasar waje, ya anso Najeriya bashin dala biliyan 21, bashin dala biliyan 21, sannan ya sake karɓo dala miliyan 300, wai za a yi aikin 2025 da 2026. Ko kai ne kace za ka tafiyar da gidanka akan arzikin da baka mallake shi ba, sai ka wulaƙanta nan duniya da lahira. Ka tsaya ka rayu da abin da Allah ya baka. Mu abin da Allah ya koya mana kenan: li yunfiqu dhu sa'atin min sa'atihi, mawadaci ya ciyar cikin wadatarsa. Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda Allah ya takura arzikinsa, Allah ya ce falyunfiq mimma atahu Allah, ya ciyar cikin abin da Allah ya bashi. Karka ce dole gidanka sai an yi miya da nama, dole gidanka sai an ci daɗi. Wannan bashin da shugaban ƙasa ya amso ko yake amsowa, ya amso ne domin shi da na kusa da shi su sace kuɗin, ba don a taimaki 'yan Najeriya ba. Malam, naira dalan Amurka dala biliyan 21, ba miliyan ba, dala biliyan 21. Ka je ka saurari kafafen sadarwa ko ainihin tashoshin labarai nan kusa, je ko da DW, ka je ka saurara, kar ka ce muna faɗi ne da ka. Sannan aka sake karɓo dala miliyan 300. Wai abin da shugaban ƙasa ya bada hujja, mu duba wannan masifa da muke ciki. Wai shugaban ƙasa ya bada hujja dole a karɓo bashin, wai saboda za a yi hanya ko kuma kuɗi ya gaza. Kuɗin da aka ware wa tiriliyan fa 17, aikin da za a yi daga garinsa Legas zuwa can kudu Kalaba, aka ware fiye da rabin budget ɗin Najeriya, aka yi zalunci aka sa a ciki, aka ƙyale sauran yankuna da wahala da rashin tsaro. Wai aikin kuɗin bai kai ba, a wancan aikin za a ƙara. Don haka ma wai bashin dole ne ma a karɓo shi, dole ne. Daɗinta dai rayuwa ta kusa ƙarewa. Wanda ya zo yau ma ba ya da garanti, bare kai da ka shekara 78, 78, ba abin da ya rage ma sai kabari. Jiya jiyan nan ka binne abokinka, kuma kai ne na gaba, ko mun ki ko mun so, ita ce gaskiya. Wannan kuɗin da za a karɓo, Za a gyara wata hanya ce a kudu da aka ware wa kuɗi a baya, ba da kuma yawun 'yan Najeriya ba. Tsabar zalunci ne aka yi, son kai, wai har yanzu kuɗin bai isa ba, sai an ƙara, wai dole a karɓo bashin. Wannan shine abin da aka bayar a matsayin hujja. Tambayar da za ka yi wa shugaban ƙasa, shugaban ƙasa, eh, kai shugaban ƙasar Najeriya ne gaba ɗaya ko shugaban 'yan kudu ne? Ga hanya sama da shekara 10 nan Kaduna zuwa Abuja ta gagara, sama da shekara 10. Daga Bauchi har Gombe ba express ba ne, daga Zaria har Katsina ba express ba ne. Ba mu da aiki ne mu a nan gurin, ko ɗan adam baya bin gurin ya wuce ne? Kuma kuɗin da za a kashe nan ba su da yawa, saboda ba yawan gadoji za ba. Allah ka gyara zuciyarmu. Wannan abun mummuna abu ne. To kaji, da wannan muke addu'a Injiniya Dr. Rabiu Kwankwaso, Allah saka mai da alkhairi, shi ya fito ya kalubalanci wannan, bai yi shiru ba yadda sauran manya a nan suka shiru. Ya fito ya kalubalanci abin da ake yi na raya wani yanki da kabilanci da kyala wani yanki. Kuma mafi yawan ƙuri'ar da aka samu, sama da ƙuri'a miliyan 5, ai arewa aka same ta. Bi ma'ana arewa ne suka zaɓo shugaban ƙasan yanzu, amma su aka bari ba aikin komi. Ita kuma gaskiya guda ɗaya ce, daga ƙin gaskiya sai ɓata. Idan a garin su ma ka da shi aka yi, ko ba ka kai ba, ka da shi aka yi. Ɗan arewa maso yamma ba wanda ya mashi kara irin arewa maso yamma. Sai a nuna abin da aka yi musu wanda za su ce madalla ko guda ɗaya, in banda kisa da zub da jini. A nuna abin da ake yi a arewa maso yamma idan akwai shi. Sanatoci, na dawo kanku, sanatocin Najeriya, ba za mu ce duka ba, mukan ɗan ji sauti lokaci irin su Sanata Ali Ndume da wasu ɗaiɗaiku, amma sanatocin Najeriya musamman na arewa, kun ba mu kunya kuma kun ci amana al'umma, kuma babu shakka sai Allah ya wulaƙanta ku nan duniya kuma ya wulaƙanta ku a lahira. In dai kan haƙƙin talaka ne, in dai kan ɗora wa talaka bala'i ne, wallahi sanatoci ku sani sai Allah ya muku wulaƙanci a nan duniya, kun zama a wulaƙance a nan duniya kafin ku je lahira. Matuƙar za a zo muku da takarda, al'umma ta zaɓe ku fa, ta wahala, ta sha dukan ruwa, ta sha rana, ta zaɓe ku don ku kare haƙƙinta, amma a wayi gari kuna gani a zo za a zalunci al'umma, a kawo muku takarda saboda kun zama ɗan abiyari ma a sha kiɗa, ku ɗauka ku sa hannu ku ce kun yadda. Haba, daɗin abun akwai lahira. Sanatoci, ba ku kyauta ba, haka ma reps, ba ku yi abin da ya kamata ba, kun ci amanar 'yan Najeriya, musamman 'yan arewa. A nan baya 2023 aka karɓo dala biliyan 7, aka karɓo mana bashi dala biliyan 7. Kai, 'ya'yan da muke haihuwa nan gaba suna cikin haɗari, za su tashi ne kamar bayi, Turawa na bin su bashi. Dala biliyan 7 na Amurka aka karɓo a 2023, ka riƙa bibiya abin da aka karɓo kenan. Aka sake karɓo bashi na dala biliyan 21 a 2023. Wace irin gwamnati ce ake yi a Najeriya? Ba ku da aiki sai cin bashi. Idan ba mu da kokobo, a fito a ce Najeriya ba ta samun kokobo, da aka kowa ya sha ruwa ya haƙura. Wannan ya fi mana alheri akan a ɗora mana bashin da za mu zama bayi a duniya. Ko ina ka je kana bawa. Akwai fa ƙasar Afirka kwanan baya da suka kasa biyan bashi, filin jirgin su aka karɓe, duk kuɗin da ake samu Turawa ke karɓa. Bature, in baka san ba Yahude ba, to ba Yahude bala'i ne. Yanzu dai a taƙaice, abin da ake bin Najeriya bashi zuwa yanzu dala biliyan 21, dala biliyan 91, afwan, dala biliyan 91 ake bin mu bashi. Bi ma'ana ana bin mu sama da tiriliyan 120. Ana bin Najeriya bashi sama da tiriliyan 120. Wannan ba hauka ba ne? Ana bin Najeriya bashi sama da tiriliyan 120. To na ne ka nuna min aikin naira miliyan 100 ma, a ina za ka nuna shi? A ina yake? Nuna aikin mu gani. Mutane maƙaryata, maha'inta, mazambata, wai ana karɓo wannan kuɗaɗen a yi kamfen. Mu abin da muke gaya muku, 2027 ba garanti za ka kai, ba ma garanti za ka kai, bare har kai mulki. Abin yana da ciwo a rai. Ka buɗe talabishin, maimakon a ce maka an yi asibiti a Najeriya, maimakon a ce maka an yi makaranta a Najeriya, maimakon a ce maka an gyara jami'an tsaro, an biya su haƙƙinsu, Maimakon a ce maka an ɗauki sabbin jami'an tsaro, ka ga ci gaba a ƙasarka, sai dai a baka labarin an karɓo maka bashi. Wannan wace irin masifa ce? Wai me za ku yi da kuɗi? Kana ɗan shekara 70, me za ka yi da kuɗi? In ban da ɗora a kanka masifa a lahira, ba abin da za ka yi da kuɗi. Wannan bashin da aka ciyo, ina iya yin cima 'yan Najeriya albasa in faɗa muku cewa ba da yawunmu ba. Ban tsammanin akwai mai hankali da zai yadda a ce ana bin ƙasarsa naira tiriliyan 120. Ban tsammanin a samu mai hankali da zai yadda da wannan. Me ya amfanin wannan bashin? Ka je ka ce za ka tafiyar da gidanka akan bashi, ka gani in baka wulakanta ba. Ka je wajen mai nama ka ci bashi, ka je wajen mai kaza ka ci bashi, ka je ka sai ka wulakanta. To wannan shine wulakancin da Najeriya ta shiga. Wannan bala'i ne fa. Muna gaya wa shugaban ƙasa da sanatoci da gwamnoni da waɗanda suke ganin su ne yau, idan fa kun fi ƙarfin talaka, ba ku fi ƙarfin Allah ba. Idan kun fi ƙarfin talaka, ba ku fi ƙarfin Allah ba. 'Yan sandan da kuke takama da su fa, gashi nan sun fara muku zanga-zanga. Za a kawo wurin fa, an kusa a je wurin fa, za a wayi gari mulkin ya gagare ku, sai dai kowa ya koma gidansa ya mulki, amma sai mulkin ya gagare shi. To kaji, wai sanatoci da ake ba su 'yan naira miliyan 100 da ɗan wani abu su yi aikin gunduma, yanzu kowane sanata za a ba shi naira biliyan 2. Naira biliyan 2. Reps, kowane reps za a ba shi naira biliyan 1. Amma ga malaman makaranta nan Abuja, malaman firamare suna yajin aiki. Nan Abuja malaman firamare suna yajin aiki. Duk wanda yake takama da wani mukami, ba daga firamare ya fara ba? Ba daga nan ka faro ba? A ce malaman firamare, nawa ne kuɗin malamin firamare? A lokacin da a Najeriya professor ya fito ya ce baya iya ci da gidansa ma, bai iya biya wa 'ya'yansa makaranta a Abuja. Professor wanda ya kura boko ƙarshe kenan. Ina ga malamin firamare, bawan Allah, ba a ma san yana yi ba, na wani Hausa ihun ka banza. Haka suka mai da su, wanda ko rashin sani ne ai. Eh, amma ai can ne asali. Wannan abin da ake, ba ma goyon bayan cin bashi, ko ka ce ba mu goyon bayan sata, don ba abin da ake da wannan kuɗin sai dai a sace su. Allah ya gyara zuciyarmu. Kuma za mu ci gaba da faɗa don mun san gobe ta Allah ce. In ka ga mun kai gobe, Allah ya kai mu. In ba mu kai ba, dama lahira ne. In ka zo wani ka tarar, kai ma za ka zo ka same mu. Mu je zuwa.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suke ci gaba da addabar al'ummar Najeriya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.